A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala zatikal ladzi tafarra'a minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ‘yan uwa, kwana biyu ba a ji mu ba saboda ɗan shungulloli da aikace-aikacen jama'a da muke yi. Shi ya sa a mana afuwa yau, a mana afuwa yau na zo da ɗan bayani ne da ya shafi magani na wato gefen al'aura, ko in ce ƙarfin maza. Insha Allahu, don al'aura mata suna da shi, maza kawai gwamma in faɗa ƙarfin maza, matsalolin da yake shafan mazaƙuta da hanyoyin da ya kamata ana bi, saboda da yawa ‘yan uwa maza suna fama da wannan matsaloli, kuma sanadiyyan haka ba sa ainihin biya wa matansu buƙata. Bayan haka su ma karan kansu suna fama da takaici, sun yi magani, sun yi magani, wani ya ce har ma ya ce ƙarya ne babu magani, kuma alhali ba haka ba ne wallahi. Wani maganin ne baka dace ba, wani kuma na ƙarya aka baka, wani kuma cutan kan ya fi ƙarfin ka yi maganin kwana ɗaya ko biyu ko uku. Don wani matsalan shi sai ya shekara ma kafin nan ya samu lafiya, saboda girman cutan da ta zo ta mamaye mai mazaƙutan shi. To abubuwa uku suna faruwa a tattare da namiji wanda kusan yana ji da baƙin ciki ko yana yawan shan magunguna haka amma baya dacewa. Kamar misali, a ce ma wani wuri in ka je a ce ma basir shi yake hana gabanka tasiri, wani gu a ce ma sanyi, wani gu a ce maka wato inzali ne, ga maganin inzali. To a haƙiƙanin gaskiya dai cututtuka guda biyun nan ne, basir da sanyi, idan suka yi tasiri a cikin mutum, musamman basir, basir da ya yi over da kuma sanyin da ya yi over, ciwon sanyi gonorrhea kenan da ya yi over, to wannan dole za su kawo ma duk wasu matsaloli. Farko in kana da ciwon sanyin da yake ainihin zubar da farin ruwa a gabanka, to sai ka fa magance shi, sai ka sha magani fa ka fitsarar da wannan farin ruwan gaba ɗaya cutan. In ba haka ba, ko da an ma na asibiti danne shi zai yi. Ko da kana shan magunguna ƙanana na sanyi da ya shafi gargajiya, to shi ma danne shi zai yi, wani lokaci ya sake tasowa. Dole sai ka rabu da shi. Haka basir, basir ma sai ka mai mugun jinyan da ka tabbatar ko da yana nan sai dai in kwanan nan zai kama ka. Haka ma sanyi, duk da tunda cututtuka ne wanda su biyun nan ba zai yiwu ɗan adam ya rabu da su ba, amma ana iya rabuwa da su daga baya a sake kamuwa da su. Misali, idan ka sha magungunan basir sosai, basir ya rabu da kai, abincin da kake ci basir kamar indomie, kamar nama, kamar su kifi, duk da su ba safai suke kawowa ba, amma babu kamar irin abubuwan da ya shafi musamman fulawa, indomie da ainihin me ake cewa ne, abubuwa da ya shafi dai fulawa kawai yana kawo basir, ko biredi haka yana saurin kawo basir. Wanda wani mai basir kam ma idan ya ci biredi za ka ji ya ce ma cikin shi ya kumbura. Kuma ba wai don fa fulawan ba ne, kawai basir ne ya kumbura mai ciki saboda basir ɗin ya yi yawa. To duk da bayanan da yawa, ana iya shan magungunan su a samu sauƙinsu, sai dai daga baya a sake ainihin kamuwa da su. To wasu hanyoyi sauƙaƙa nake so in ɗan nunnuna wa mutane wanda in Allah ya yarda mutum ya yi ƙoƙari ya yi jinya, to sai ka ga ko da ma bai warke ba, ko da bai gama warkewa ba, to yana biya wa iyalansa buƙata. Saboda sanadiyan haka wasu, duk da sun sani zan sake faɗa, wasu saboda haka ba sa iya biya wa iyalansu buƙata, sai dai ko suna biya musu da hannu ko kuma da baki ko kuma su yi ta wasa haka da iyalansu.
Har sai buƙatansu ya biya. Haka ma wasu daga maza, duk dun tunda akwai mata masu irin wannan cututtuka wanda ba sa juran a jima ana mu'amalantar su na aure, to dole sai ta hanyar yadda za su yi wa namiji wasa har ya kawo. To irin wannan yana da cutarwa da yawan gaske. To hanyoyin da zan bayar akwai na gargajiya, akwai kuma na irin namu na Islamic nan, duk da shi ma gargajiyan ne aka ɗan zuzzuba su a kwalaye aka mai hikima. To akwai wanda har da na ƙwayoyi ne insha Allahu, duka zan nuna, amma ba masu cutarwa ba ne. Lalle kafin nan wai ka samu waraka akan wa'incan ne, zan nuna hanyoyin wa'incan da za ka warke da kuma wannan. Kuma insha Allahu nan gaba su kuma mata ma zan kawo matsalolinsu na ainihin nuna musu hanyoyi masu sauƙi da za su dinga abubuwa insha Allahu suna haɗa wannan magani da wancan, to za su samu sauƙi sosai amma ba da wuri ba. Lallai kuwa kamar misali su mazan ɗin, duk namijin da yake yawan saurin inzali, bari mu fara da shi. Da akwai magungunan da gaskiya ba su cika cutarwa ba. In dai matsalanka saurin inzali ne kawai, ko da akwai sauran, amma saurin inzalin ya fi ɓata ma rai. To akwai misali ƙwayoyi da kuma na ruwa da wani abubuwa da zan nuna wanda in dai kana yi ba za su cutar da kai ba, kuma ba zai shafi lafiyan wannan naka ba. Amma zai ainihin cire ma saurin inzali, amma kamar na lokaci ɗaya ko sau biyu in za ka kusanci iyalinka lallai kuwa. Yanzu kamar misali akwai wani abu da muke cewa mai rawani, ana kiransa da super magic, amma wasu an fi saninsa da mai rawani. Lallai kuwa. Lallai duk da yana da sunaye da dama, kamar shi wannan, kun ga ana ce masa mai rawani, da yawa ma magidanta wanda ragwaye ne sun san, ko in ce masu cututtuka da matsaloli sun san wannan. To ni bayaninsa zan yi ne a ainihin taƙaice, yana zai ainihin taimakawa magidanta masu saurin inzali insha Allahu. Wannan da kuke gani idan kuka buɗe shi, idan kuka buɗe wannan, Uzairu ka dawo ne? Yawwa, ina ɗan bayani kuma sai na yi baƙi. Insha Allahu to kun ga kamar wannan shi mai rawanin nan, yanda ake amfani da shi idan aka buɗe, yawwa idan ka buɗe kwalin, idan ka buɗe kwalin shi kun ga gashi nan yanda yake. To idan ka ɓare wannan, ba ƙwaya za ka gani ba ko kuma wani Nescafe da za ka sha shayi da shi, ba shi za ka gani ba. Lallai kuwa. Kawai abin da za ka gani, za ka ga wani farin takarda ne mai ruwa a ciki, yana akwai ruwa a jikin shi, ruwa mai sanyi. To za ka shiga kaman bayan gida. Alhamdulillah, za ka shiga kaman bayan gida, sai ka ainihin buɗe shi. Idan ka buɗe, sai ka ainihin cire wannan takarda ka yi wa gabanka kenan rawani, azzakarinka rawani, ka naɗa shi haka to. Sai ka jira kamar minti 3 ko minti 5, sai ka cire takardan, sai kuma za ka ga ruwan zai ɗan kakkama gabanka. In ka zai sanyi to sai ka wanke shi da ruwan zafi da ɗan ɗumi. To insha Allahu in dai ka je ka kusanci matanka, to za a ainihin za ka yi wani, in ba sa'a ba sai ka yi awa 1 ma ba ka kawo ba, don sai ka gaji. To ka ga irin haka zai sa ita ma ka gamsar da ita ka biya mata buƙatanta, kai ma kuma ka ji daɗi. To kun ga wannan hanya ne ba mai cutarwa ba, kuma bayan haka ba sha za ka yi ba ko da zai kawo maka wani matsaloli da yawa, babu wani matsala da zai kawo. To wannan za ka na misali hali ne in da hali za ka na amfani da shi kafin nan ka warke daga wannan ciwo na inzali da kuma ka ci ƙarfin maganin sanyi da na basir. Kana maganin a gefe.
Wato kaman kana maganin a gefe, sannan kuma kana ainihin shan wa'innan magunguna, kana ainihin dai amfani da shi wannan mai rawani. Eh, Allah ya sa an fahimce ni, yana taimakawa sosai. Sannan bayan haka akwai da dama ire-irensa lalle. Akwai da dama ire-irensa wanda insha Allahu aka ainihin yi amfani da su, to su ma suna taimakawa. Akwai daga na ƙwaya wanda ake sha, amma ba wai irin ƙwaya na asibiti ba ne, a'a, gargajiya ne suka haɗa shi haka insha Allahu, wanda ba mai cutarwa ba da sauransu. Kaman akwai irin wato ga shi nan mai magi, shi ma yana da ƙarfi sosai, wanda shi kuma yana daɗewa a jikin mutum yana aiki. Gefen ƙarfi da inzali da ainihin daɗewa da kuma ni'ima na gamsar da iyali. Kun ga yanda yake, an buɗe wannan za ka ga ƙwaya ne guda biyu ana haɗewa da ruwan zafi, sannan sai a bayan sati ɗaya a haɗiye ɗayan ma da ruwan zafi, don guda biyu ne haka. To yana daɗewa yana amfani a jikin mutum, yana da ƙarfin gaske. Eh, lallai kuwa yana da ƙarfi wajen wannan. Kun ga ga irin ƙwayoyinsa nan insha Allahu. Ta ya zan nuna shi? Kun gan shi, ga shi nan. Za ka ɓare wannan abun bayan nan da ya rufe shi, wannan kaman wannan abu, ka cire shi sai ka haɗiye ƙwayar. Lallai kuwa haka ake amfani da su. Kun ga guda biyu ne insha Allahu a cikin kwalaye. Sannan bayan haka akwai ire-irensu da dama. Wannan wai ina ba da misali hanyoyi ne da mutum zai iya amfani da shi kafin ya ci ƙarfi ya samu maganin wa'incan da yake. Eh, lallai kuwa insha Allahu ta'ala. Sannan bayan haka akwai da ire-irensu dai, wannan kawai kaman samfura na babbayar ire-irensu. Idan kuma aka samu misali dama ana amfani da shi, to sai a nemi magani kuma, a nemi magunguna masu ƙarfi wajen jinyan, a'a sanyin ne, basir ɗin ne, ko ma mene ne. A ainihin samu ƙarfi wajen jinyansa. Lallai to ya danganci magunguna da za ka samu, ka samu aƙalla dai ƙwararren mai maganin gargajiya wanda zai haɗe ma mai tsada kuma mai ƙarfi, wanda za ka ainihin samu waraka cikin gaggawa. Musamman kun ga ire-iren wannan magani na Ghana. Wannan magani na Ghana to yana aiki sosai wajen basir, ko mai tsiro, ko mai zubar da jini, ko mai kumbura ciki, ko ma mai mene ne, in dai basir ne, to wannan yana amfani sosai. Lallai kuwa yana da ƙarfin gaske wajen magani. Sannan na sanyi ma za a iya samu, ka samu ko da irin wannan na sanyi, ko da irin wannan, wanda shi ma yana da tasiri kowane irin sanyi. Kowane irin sanyi yana maganinsa. Kun gan shi, kowane irin sanyi yana ainihin maganinsa, kowane irin sanyi. Ana sha a ruwan Lipton, dukansu ana sha a ruwan Lipton. To kun ga kamar irin wannan magunguna suna da matuƙar wato tasiri a gefen sanyi da basir, wannan kala biyu da na nuna kenan. Sai kuma bayan nan akwai magani kuma da ya kamata kana amfani da shi, shi kuma gefen ƙarfin maza ne da cire inzalin da kuma wato ƙara girman shi da kaurin shi. Lallai bari mu duba shi a cikin waɗannan magunguna mu gani insha Allah.
Yawwa, kun ga shi ma irinsa, kun ga shi ma irinsa, duk da wataƙila wasu za su iya saninsa insha Allahu. Kun ga kaman wannan magani, to yana amfani sosai, yana magani sosai da gaske insha Allahu. Kun ga irinsa, wanda in dai kana amfani da wannan, shi kuma ko da misali baka da sanyi da basir kana shan wannan, to yana ƙara ƙarfi da tsayi da kuma daɗewa da kauri da kuma gamsar da iyali. Tunda wa'innan matsaloli na sanyin gaskiya matsala ne masu yawan gaske, ko in ce matsala da ya shafi al'aura. Shi ya sa ma addini ta ce idan wai duk bayan kwana 40 ka kula da abu uku, wato ido da al'aura da kuma ciki, tunda su ne ɗan adam. Abubuwa ukun nan su ne ɗan adam, idan baka kula da su ba to za ka daɗe kana wahala. Lallai kuma za ka shiga matsaloli sosai a kansu har sai ka rasa ya za ka yi. To gwamma tun da wuri ka taro matsalolin insha Allahu. Idan kuma gefen maganin sanyin ne wanda ake sha sau ɗaya a rabu da sanyi, amma fa sai sanyinka ya kai kana zubar da farin ruwa a gaba, ko mace ko namiji, in kana da mata dukanku kuna yi, to ku biyu za a ba ku. To wannan za a iya tuntuɓar mu, duk da yana da tsada, amma insha Allahu aka tuntuɓe mu za a samu ingantaccen maganin wanda sha ɗaya kawai za ka yi, ba sai ka yi ta sha. Kuma duk mai ciwon sanyi za ka samu ya sha magunguna iri-iri da dama. To amma in dai ka sha wannan bi'iznillahi ta'ala na sha ɗayan nan, in dai yana ma yanda muka faɗa, to za ka samu waraka sosai bi'iznillahi ta'ala. Kuma ‘yan uwa, kada a ainihin manta da abubuwan da muke saidawa, sari ne ko ɗaɗɗaya, insha Allahu suna nan da dama daban-daban in Allah ya yarda. Wanda insha Allahu kowanne ne ake da buƙata, in ma jinyan cuta ne, kama sanyi, basir ɗin da kuma matsalan inzalin da sauransu, za a iya tuntuɓar mu, ko kuma jinya ne da ya shafi wata cuta, ko na iskokai ko na mayu, za a iya tuntuɓar mu bi'iznillahi ta'ala. Za mu ga yadda muka ƙoƙarinmu wajen ga an rabu da wannan cuta. Kuma muna haɗa zobuna, wannan duka an san mu, ingantattu da ya shafi na mu'amala na rayuwar yau da kullum, saboda rayuwar yanzun nan idan ka ga wato ka sake hankalinka a kwance, duk abin da kake nema na ɓangaren kasuwanci da sauransu ba ka cika samun matsaloli ba, to fa sai ka fi ƙarfin maƙiyanka, sai ka tsaya da dafa'i da addu'a. To duka irin waɗannan zobunan muna haɗa su, kama na kasuwanci duka akwai wa'innan, na ɗaukaka, na samun cigaba a harkoki, duka muna haɗa wannan zobuna bi'iznillahi ta'ala. Kuma magungunan mata ma manya da ƙanana duka muna harhaɗa su bi'iznillahi ta'ala. To a nan za mu dakata, ‘yan uwa, kada a manta da sharing da liking. Sannan in kai baƙo ne a wannan channel namu, muna roƙon ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka sanar muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.